Kuma duk abin da kika ba wuro muna ci.
To, ki nake saurare. To, me da me kike ce kuke buƙata?
To yanzu dai Alhaji ya ce ka sani kayan miya fa sun ƙare, babu komai a cikin kicin, gashi naman ma a fridge babu. Kuma na ga yarinyar nan ta zo min da matsalar kuɗin makarantar ta.
Kwata da hankalinki. Maganar makarantar yarinya wannan na gama da ita, za a biya ko ma menene. Maganar nama da kike yi, ai laifin ki ne. Wayannan kartin sirabe su ke bari suna zuwa suna cinye mana nama. Zan turo a kawo da nama da kifi da kaji da abin da ake buƙata. Amma ki ɓoye su, ba na so su sani. Yadda kika saba ɗin nan. Kawai ki tattare ki.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Yaya?
Sannu dai Alhaji.
To ya aka yi?
Kai, sai dai Allah ya kiyaye. Ai baka sani ba yaya.
Kai, tsaya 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 da Allah, tsaya da Allah.
Tsautsayi.
Ina yan wannan gaske?
Suna can hannun 'yan sanda.
To me faru?
Tsautsayi. Ka san da muka fita daga nan mun biyo wannan layi ta nan jikin gidan mana. Kawai sai Raba ya ga ɗanyen mangwaro wai zai kaɗo. Na ce kar ka jefi ɗanyen mangwaro nan, kar ka jefi, ka san da yake gaba da gurin ko titi ne. Ai kwaraba da ya ɗau dutse ina jinjina ba. Ina yarfa ba sai motar 'yan sanda su zo hucewa. Kawai sai idan direba. Idan nan gaba ɗaya itsiyaye. Na yi iya bakin ƙoƙari na an kama Rabe an tafi da su ta da motion. Wani ɗan sanda ya ce ya san ka. Na koki arziki na shiga rigar arziki ya ce ‘yan uwanmu ne, ‘yan uwanku ne, nan da ce Alhaji ɗan uwanmu ne. To shi ne aka ce na zo ka ɗan kawo 15,000 ko 17,000 ko 9,000. Mu kawo ɗan wani abu za a samu a toshe bakin tsanya.
Waye zai ba da wani abu?
Kai ne.
Kai baka da hankali. Dama ina neman ka da kai da su yan uwan naka. Yanzu ku kwasar za ku wulakanci a duniya sai ƴarku. Ƴata ba ƴarku bace.
‘Yar mu ce.
Saboda ita wannan baiwa Allah ko rena ta kun ga ba ita haife ta ba ko? Yarinya mare ne ya uwarta ta mutu. Ta riƙe ta a hannunta. Kuma yanzu yarinyar ku zo ku same ta har ma waya gaban saurayi ma wanda yake so ya aure ta dan wulakanci ku zo ku mata wulakanci saboda ku ba ku da hankali.
Wala ɗan roƙo ne muka ɗan roƙa to kuma
Kuma shi kenan kana ga wani wai wani an kama wani wurin yan sanda wani ina ruwana.
shi ɗan sandan ma da aka tsiyarwa da idanun ma ya ce ya haƙura. To akwai kuɗi da na ɗauko a kurukura aka ɗauki sandarma.
Kana fa ƙara maimaitawa ba.
A 9,000 kawai aka ce na kai.
Wallahi kwabo kwabo ni ba zan bayar ba. Dan mama ku ci ba ne. Kin ga koma ciki ke. Na dai ga miki abin da za yi zan turo sako. Koma ciki je ki.
Kenan a nan lafiya, Allah kiyaye.
Je ki. Kai kuma abin da ke so ka sani. Kwabo kwabo na ba zan bayar ba. Ba da suna tsara an kama su ba? To su tafi can in ma diya shi su biya su je su biya diya. Kai ma kuma ka san yadda za ka yi. Ko mangwaron naku ne? Za ku je kuna kaɗan mangwaron naku ne?
Yanzu yaya yanzu ƴan kuɗinka sun fi ƴan wanka?
Wani ne?
Ƴan kuɗaɗen da suke aljihunka ce sun fi ƴan wanka Alhaji?
Kuɗi na sun fi ƙarfin yan kuɗaɗe. Bari in gaya ma kuɗi ne tammi a zaune.
Wannan
Kuma kai ka sani. Dan haka kuma ku zo kuka zauna a gidana.
gaskiya ne. Ɗakin nan fa na ƙarshen nan duk kuɗi ne fa Alhaji.
Da haka ina dai gaya maka. To ɗebo ɓarayi. Ɗebo ɓarayi su zo su shiga mu. Wallahi in harbe mutum billahi lazi. Kuma kowane ba zan bayar ba ku je ku sani da za ku karata.
Wai anya ko Alhaji ya harbo jirgin mu ne. Anya ko yaya bai gano cewar ƙarya da Hajiya! Hajiya!
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.